Assalamu alaikum masu saurare, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha tamu, a inda muke karanto muku wannan littafin namu mai suna Rayuwar Bintu, wanda Zinat ta rubuta, ni kuma naku a kodayaushe nake karanto muku. Kada a manta a yi mana subscribe, a yi mana liking domin kasancewa da shirye-shiryenmu a kodayaushe. A baya, in mai karatu bai manta ba, mun tsaya a inda Hajje jikinta ya tashi yayin da Bintu ta ba da shawarar su tafi kai ta asibiti, wanda a lokacin Mamman ya fita nemo mai mota. A nan muka dakata, to yanzu za mu ci gaba. Tun da Mamman ya fice a gidan, bai zarce ko ina ba sai gidan Malam Shamsu, wanda a layinsu shi kaɗai ya sani yana da mota, kuma shi ɗin ma business yake yi da ita. Shi yasa bai gama sa ran ma samunsa a gida ba. Amma da ya yi tunanin wani sa'in yakan zo gida cin abinci ko kawo saƙo kafin ya koma bakin aikinsa, ya sa ya ce bari ya je ya duba. Sallama ya dinga kwaɗawa a ƙofar gidan har sai da wata 'yar yarinya ta zo ta buɗe ƙofar tana gaishe shi. Shi ba tare da ya amsa gaisuwar tata ba ya ce, "Hindatu, babanki na gida ne?" Jijjiga mai kai ta yi alamar a'a kafin ta ce, "Yanzun nan ya fita gari." Dafe kai Mamman ya yi cike da damuwa, gashi ko kuɗi babu a wayarsa, bari ya kira shi in bai yi nisa ba. Haka ya yi ma yarinyar godiya, ta juya ta koma ciki bayan ta rufe ƙofar. Ya fi mintuna 5 tsaye gurin yana tunanin menene mafita. Yanzu ganin ba shi da solution ya sa ya yi hanyar bakin titi, because baya ma son ya koma gida ba tare da mota ba, tunda ya riga da ya san a condition ɗin da ya bar kakar tasu, wanda yake ko mai taxi ɗin ma ya samu ya roƙa su kai ta asibitin for free, ai dai ba za a rasa na Allah ba. Da wannan tunanin ya ƙarasa bakin main road. Yana ganin motoci na ta wucewa, amma ba shi da strength ɗin da zai tsaye da taxis da suke ta wucewa, kuma duk yawanci akwai passengers. Daman garin Damaturu, saboda crisis da ake fama da shi, yasa duk inda dare yayi ba za ka ga napep ba, sai dai taxi, taxi ɗin ma jefi jefi. Wannan dalilin ya sa bai yi tsammanin ganin su ba. Yana nan tsare a gurin sai ga wata Mercedes Benz ta zo ta wuce ta gaban shi. Da motar tana ƙara gaba kaɗan, sai kuma ta ɗan yi slow, ta yi fakin kusa da wani ɗan mini kasuwa da ake siye da siyarwa, kamar irin su fruit, gasasshen nama, sai kuma irin mata masu sana'ar daren nan da ke sai da irin su ƙosai, masa, soyayyen dankali da dai sauransu a bakin titi. Su ma sun kafa nasu temple ɗin, kowa da nata kasuwancin. Wata zuciyar ta shiga raya mishi ya je ya nemi taimako gurin mai motar, tun da dai gashi motar a tsaye take, bare a ce za su ki sauraron shi. Kan ya ankara sai gani ya yi an buɗe ƙofar da direba ke zama, wani ɗan dattijo ya fito yana sanye da uniform irin na drivers da ke yawan aiki a banki. Banks in dattijo ya fito yana sanye da uniform irin na drivers da ke yawon aiki a banks, industries ko kuma companies. Mai da murfin ƙofar ya yi bayan ya fito a yayin da yake ansa waya, har ya ƙarasa gurin masu sai da fruits ɗin. Bai jima ba sai gashi yana dawowa gurin motar, hannun shi niki-niki da ledojin kaya. Without a second thought, Mamman ya sauri ya ƙarasa kusa da motar. A lokacin har direban ya gama saka kayan a seat ɗin gaba. Ya juyo ya zo ya shiga mazauninsa, yana shirin tada motar. Cikin sauri Mamman ya yi knocking tinted glass ɗin har hannunsa na karkarwa.
Direban jin kamar ana ƙwanƙwasa mishi ƙofa ya sa cikin sauri ya kalli glass ɗin nan ya tabbatar da zatansa. A hankali ya sa hannu ya saukar da glass ɗin motar. Murmushi Mamman ya masa tare da miƙa mai hannu, nan suka gaisa kafin Mamman ɗin ya ɗan shafa kanshi feelings awkward. Da ƙyar dai ya iya cewa, "Taimako nake nema malam, in ba za ka damu ba." Murmushi direban ya yi sannan ya ce, "Allah ya sa zan iya." Mamman ya amsa da amin kafin ya ƙara da, "In ba za ka damu ba, don Allah kakata ba ta da lafiya, tana nan gida, muna neman motan da zai kai mu asibiti ne, in ba sauri kake yi ba, ka taimaka min please." Shiru direban ya yi na ɗan daƙiƙu kafin ya ce, "To, ka gani kuma ina tare da ogana ne, mun taso daga aiki za mu wuce gida." Kan ma Mamman ya yi uttering wani word, kan ma Mamman ya faɗi wata maganar, direba ɗin ya ji ogan nashi na kiran sunan shi daga bayan motar. Cikin sauri ya juya yana kallon shi, cike da ladabi ya ce, "Yes, yallaɓai." Matashin saurayin da ke zaune bayan motar ya hakimce gefe guda yayin da yake sanye da haɗaɗɗiyar suit brown color wanda ba ƙaramin karɓar shi ta yi ba. Riga na cikin white ne, sai kuma falmaran brown mai ɗauke da haɗaɗɗen boturi, yayin da ainihin suit ɗin ya cire ta ya ajiye a gefe. Gashin kanshi kaɗai abin kallo ne saboda irin gyaran da ya samu. Playing game yake yi a cikin iPad yayin da yake yi wa direba ɗin magana at the same time. Cikin muryar shagwaba shagwaba again with something like command ya ce, "Wai baka gama siyan fruit ɗin mamin ba ne?" Cike da ladabi direba ɗin ya ce, "Na gama yallaɓai." Ba tare da ya dube shi ba, hakanan bai daina playing game ɗin ba. "Then what are we waiting for?" Cikin sauri direban ya shiga ta da motar da har ma ya manta da Mamman da ke tsaye a waje. Ji ne matashin ya saki ƙara kuma yana faɗin, "Oh God, na faɗi Malam Sha'ibu, I failed." Yanda ya maganar kamar wani ƙaramin yaro mai shirin kuka cike da rikida. Malam Sha'ibu direba ya ce, "Sorry yallaɓai." Wurgi ya yi da iPad ɗin gefe cike da takaici, sannan ya yi tagumi ya juya ma iPad ɗin baya yana kallon window, wai shi a dole ya yi fushi. Can kuma ya juyo ya ɗauki ɗaya wayar ya shiga neman wani game ɗin, tunda wancan wayar ta faɗar da shi to ba zai sake yi da ita ba. Lokacin har Malam Sha'ibu ya tada motar yana shirin yin reverse saboda motar da ke dab da su. Kamar daga sama kuma sai ya ji mai gidan nashi na faɗin, "You are talking to someone earlier." Kana magana ne da wani ɗazu. Cikin sauri Malam Sha'ibu ya ce, "Eh yallaɓai, he was asking for help. Yana neman taimako ne, zai kai kakarsa asibiti." Kai tsaye matashin ya ce, "To me yasa baka taimake shi ba?" Tsaye da motar Malam Sha'ibu ya sannan ya ce, "I was going to ask for your permission. Ina son daman zan tambayi izininka ne." Ya ce, "You have my permission, Malam Sha'ibu." Ya ce, "Na baka dama, Malam Sha'ibu." Daga nan kuma sai ya saki ihun murna, not minding wani decision driver din zai ɗauka. Daga nan kuma sai ya saki murna ba tare da ya damu da wani irin hukunci direban zai ɗauka ba. Yes, I won, Malam Sha'ibu, I won." Ya yi maganar with so much excitement on his face. Ya yi maganar cike da murna a fuskarsa. Murmushi kawai Malam Sha'ibu ya yi, inda sabo ya saba da halin ogansa Mu'azzam. Daga nan ya buɗe murfin motar ya fice don kiran Mamman Nur da ya ga yanzu baya jikin motar. Aiko yana fita ya hango shi yana tafiya cikin sauri, ya shiga kiran shi, "Bawan Allah, bawan Allah!" Juyowa Mamman ya cike da ɓacin rai Don gani yake yi kamar wulaƙanta shi ake yi. A ce kuna magana da mutum sai ya wani ja mota zai tafi, in banda yana neman taimako ko kallo sun ishe shi. Ƙarasawa direban ya yi gun shi yana ba shi haƙuri. "Don Allah ka yi haƙuri, sai da na tambayi oga tukun, sai da na tambayi oga tukun." Shi dai Mamman bai ce mishi komai ba, don ji yake kamar ya kashe shi. A hankali direba ɗin ya ce, "Ya yarda, ka zo mu je mu ɗauko ta mu kai ta asibitin." Gaba kawai Mamman ɗin ya yi, inda direba ɗin ya bi bayan shi suka yi gun motar. Sai da direban ya shiga ya ɗebe ledojin fruit da ya ajiye a kan seat, sannan ya buɗe ma Mamman Nur ɗin ya shigo. Juyawa yana gaida Mu'azzam, amma bai ma san yana yi ba, because hankalin shi kwata-kwata ma baya kan shi, sai haukan shi yake yi yana playing game. Dafa shi direba ɗin ya yi alamar ya yi shiru kawai. Daga nan ya ja bakin shi ya shiru, yana mamakin wannan wani irin mutum ne yana abu kamar yaro a haka, har suka isa ƙofar gidansu. Da Mamman Nur ya yi ma Malam Shu'aibu kwatance. Da sauri ya shiga gidan yana masu Bintu magana. Bintu da ke kuka helplessly ta ce, "A ina ka tsaya haka, a ina ka tsaya har haka, Mamman?" Ya ce, "Yaya Bintu, da ƙyar na samo mota, ku sauri ku fito, ku sauri ku fito da Hajjan, kada su yi zuciya su tafi." Zaren hijabinta Binti ta yi cikin sauri, haka Khadija ma, yayin da suka saka ma Hajjan ma hijabin nan nan suka ɗaga ta suka riƙe ta da taimakonsu dai suka fita daga gidan. Ilham na kukan za ta bi su, Amir ne ya riƙe ta yana lallashinta. Sanda suka fita waje, direba ɗin na waje yana ɗan shan iska. Gaida shi suka yi, inda ya fara tunanin ta yaya ma za su shiga motar bayan Mu'azzam na ciki. Mamman ne ya ɗan yi nazari, sannan ya ce, "Khadija, ki zauna a gida da su Ilham, ni da Yaya Bintu za mu je asibitin." Babu musu Khadija ta ce, "To, Allah ya bata lafiya." Suka ce amin. Kafin Malam Shu'aibu ya zagaya ɓangaren da Mu'azzam yake ya buɗe, still yana nan yana game ɗinsa, da alama bai ma san me suke yi ba, ko ma kuma ya sani ba sa gabansa. Ƙasa da murya Malam Shu'aibu ya yi, sannan ya ce, "Yallaɓai, ka zo ka koma gaba sai su saka patient ɗin." Bai kula shi ba, sai ma game ɗin shi yake. In yayi gaba da wayar sai ya baya da ita, yana ɗan dariya and sometimes his face visible on his face. In ya ga ya kusa losing sai dai in ya ga ya kusa losing sai da ya mai isarsa, sannan ya ɗago ƙafar shi da ke sanye da haɗaɗɗiyar cover shoe ya fito da ita daga cikin motar. Still yana game ɗin a haka har ya fita a motar ya koma gidan gaba. Shi dai Mamman sai mamaki yake yi yana bin shi da kallo, yayin da Bintu kam hankalinta baya kan shi ma tunda suna ta ɗaya gefen. Direban ne ya zo ya ɗauke iPad ɗin Mu'azzam ɗin tare da suit ɗin shi, sannan ya ce, "Bismillah, ku shiga." Nan suka shiga, suka saka Hajji a tsakiya, sannan ya tada motar zuwa asibiti. Tunda Bintu ta shiga motar take jin wani sanyi na daban mai ratsa zuciya, haɗe da ƙamshin turare mai kwantar da hankali. Don kuwa duk da tana cikin ruɗani, hakan bai hana ta yaba kyawun motar da kuma scent ɗin da yake cikinta ba. Bata ankara ba ta ji ihun mutum a gaban mota yana murna, "Yes, I got it. Once again I won." Malam Shu'aibu har da ɗaga hannu biyu sama yana murna tare da bubbuga kafar shi a ƙasan motar. Murmushi Malam Shu'aibu ya yi yana addu'ar Allah ya sa Mu'azzam Allah ya sa Mu'azzam kar ya turmushe fruit ɗin da suka siya ma Mami. Binti dai mamaki ya kama ta, ga shi dai daga inda take mutum goɗai-goɗai da shi take kallo. To why will he be acting this way? Is he sick? Da zai na behaving like a child? Ko me haka ya ci gaba da harkokinsa ba tare da ya damu da existence ɗinsu ba a cikin motar, inda su kuma duk suka cika da mamaki har suka isa General Hospital ɗin da ke ba shi da nisa da unguwar tasu daman. Godiya Mamman ya yi ma direba ɗin, yayin da Bintu ma ta yi mishi godiya. Tana shirin yi ma Mu'azzam godiya, Mamman ya yi saurin cewa, "Mu tafi." Bin shi ta yi tana mamakin me yasa ya ce haka. Mutanen da suka taimake mu, in ba ta yi musu godiya ba kenan sun zama butulu. Daman a emergency suka sauke su. Tun Mamman ɗin ya yi magana aka kawo gado aka ɗaura Hajjan a kai. Aka yi ciki da ita kafin likitoci suka shiga bata taimakon gaggawa. Saukowa take yi daga matattakalar falon yayin da hannunta ke riƙe da iPhone X tana ƙoƙarin lallatsa ta, da alama nema take ta kira wani. Sai da ta sauko ta zauna kan ɗaya daga cikin lumsassun kujerun da ke falon, ta kara wayar a kunne, amma har ta gama ringing ba a ɗauka ba. Ɗan tsaki ta yi tare da cire wayar daga kunnenta, sannan ta dubi mijinta da ke zaune ƙasa kan kafet, ya mai da gaba ɗaya hankalinsa akan TV yana kallon World News a CNN. Ta ce, "Dear, ni kam ka aiki Malam Shu'aibu ne wani gurin ne?" Cewa ya, "A'a Maryam, me ya faru kike tambaya?" Fuskar ta ɗauke da damuwa ta ce, "Na ga ba su dawo ba ne har yanzu, gashi dare ya yi. Mu'azzam bai yi dinner ba." Murmushi mutumin ya yi, sannan ya dube ta playfully ya ce, "Mamin Mu'azzam kenan." Ɗan ɓata rai ta yi, "Za ka fara ko?" Ya ce, "A'a, ke ɗin ne kin cika tada hankalinki akan abin da bai kai ya kawo ba. Mu'azzam ba yaro ba ne ba, maybe ayyuka sun yi mishi yawa, shi yasa ba su dawo ba." Hararan mijin nata ta yi still tana sake neman layin Malam Shu'aibu ɗin kafin ta ce sun bar ofis fa tun ɗazu, don har kiran Malam Shu'aibu ne na ce masa sun taho, su taho mana da fruit na gida ya ƙare, don na san yaron nan zai iya zuwa anjima ya nema. Murmushi ya yi irin nasu na manya, sannan ya ce, "Ki dai kwantar da hankalinki, they will come home soon, insha Allah." Ta ce, "Amma dai ka san yanzu da da ba ɗaya ba ne ko, dear?" Murmushi ya yi mata tare da gyaɗa mata kai in a comforting manner. Daidai lokacin kuma sai ga kiran Malam Shu'aibu ya shigo. Cikin sauri ta ɗaga tana faɗin, "Malam Shu'aibu, ina ka shiga haka ina ta kiran wayarka baka ɗauka ba?" Daga can ɗaya ɓangaren ya ce, "Ki haƙuri Hajiya, na ɗan sauka a mota ne, amma yanzu za mu tafi gida." Cewa ta to kafin ta katse wayar, tun da ya ce mata gida za su zo, kowane explanation ne in ya zo ya yi mata. Suna nan zaune har kusan mintuna 20 sai suka ji ana danna bell ɗin ƙofar falon. Tukunna ma ta yi yunƙurin tashi. Maid ɗinta Ngozi ta zo ta wuce ta buɗe ƙofar. Ganin Mu'azzam ne ya fara shigowa, sai da murmushin Mami ya sauya lokaci guda. Ta tashi tsaye ta ƙarasa inda yake tana faɗin, "My boy is back home." Faɗawa ya jikinta a shagwaɓe yana faɗin, "Mami, I'm extremely tired. Mami, zan yi wanka. Mami, zan ci abinci, yunwa yunwa nake ji." Ɗago shi ta yi daga jikinta tana kallon shi adoringly kafin ta ce, "Duk kai kaɗai Mu'azzam ɗin Mami?" Gyaɗa mata kai yayi kamar wani ƙaramin yaro. Murmushi ta saki sannan ta dubi Ngozi da ta tsaya ta karɓo fruit a hannun Malam Shu'aibu.
Ta ce, "In kin ajiye ledan fruit ɗin, ki haɗo ma babana abinci ki kawo masa yanzu." Cike da ladabi Ngozi ta gyaɗa kai tana faɗin, "Okay ma." Daga nan ta wuce cikin sauri don zuwa ta aiwatar da abin da aka saka ta ɗin. Kama hannun shi Mami ta suka ƙarasa falon tana cewa, "Je ka gaida Daddy." To murmushi Daddy ya yi musu sannan ya ce, "Mu'azzam ɗin Mami, an dawo?" Gyaɗa kai Mu'azzam ɗin ya yi a hankali kamar wani ƙaramin yaro kafin ya ce, "Ina wuni, Daddy?" Murmushi Daddy ya yi sannan ya ce, "Lafiya lau, son. Yau dai an dawo da gajiya, an dawo da yunwa, ga kuma rigima ko?" Maƙe kafaɗa Mu'azzam ya yana, "A'a Daddy, ban dawo da rigima ba, sauran ma duk Malam Sha'ibu ne ya ja." Dariya dukansu suka saki har da Malam Sha'ibun da ke shigowa yanzu, hannun shi riƙe da suit da iPad ɗin Mu'azzam ɗin. Gaisar da su Mami ya yi sannan ya faɗa musu dalilin yin lattin. Mami ta ce, "Allah sarki, Allah ya bata lafiya."
Malam Shu'aibu ya amsa da amin sannan ya ce, "Yallaɓai, haka zami? Kai ka ce a tsaya a ɗauke su fa." Dariya Mami ta sannan ta ce, "Malam Shu'aibu, sai ka ce baka san ɗan naka ba?" Shi ma dariyan ya yi sannan ya ce, "Wasa nake yi mishi." Nan ya ƙaraso tsakiyar falon ya miƙa ma Mami suit da iPad ɗin ya ce, "Gashi nan na yallaɓai ne." Mami ta kai hannu za ta karɓa, Mu'azzam ya yi saurin sakin ƙara, "No Mami, stop!" Ai ba ita kaɗai ba, har sai da Daddy da Malam Sha'ibu suka tsorata a take kuma suka mai da hankalinsu kan shi. Tashi ya cikin sauri ya wabce suit ɗinsa sannan ya ture ɗaya hannun Malam Sha'ibun da ke ɗauke da iPad ɗin ya ce, "Ba na son wannan, I hate him." Ya yi maganar a shagwaɓe yana maƙe kafaɗa. Mami da sauri ta ce, "Mu'azzam, it is your favorite iPad fa da kake playing games, me yasa ba za ka karɓa ba?" Ɓata rai yayi kamar zai yi kuka sannan ya ƙarasa gefen Mami tare da riƙo hannunta ya ce, "Mami, mun yi faɗa da shi, he failed me today, ba na son shi anymore, ki ce ya tafi da shi." Yanda jikin shi ke ta rawa ya sa ta ce, "Calm down Mu'azzam, calm down, kaji babu mai sake kula iPad ɗin can tun da ya yi failing ɗinka." Murmushi sannan ya ce, "That is my mommy." Malam Sha'ibu murmushi, murmushin da ya fi kuka ciwo yi, cike da tausayin Mu'azzam ɗin da kuma iyayen shi. Daddy ne ya ce, "Malam Sha'ibu, ka tafi da iPad ɗin nan, ba ma son mu sake ganin shi a gidan nan tunda ya ɓata ran son." Daddy ya ƙara shi maganar yana ɗan yi ma Malam Sha'ibu alama da idanu kan ya tafi da shi ɗin, zai sake karɓa daga baya. Murmushi Malam Sha'ibu ya yi sannan ya yi musu sai da safe ya fice. Mu'azzam ya koma kusa da mahaifin shi ya zauna yana faɗin, "Kai ma ka tsani stupid iPhone ɗina yanzu ko?" Daddy ya ce. Daddy ya ajiye remote ɗin hannunsa. Daddy ya ajiye remote ɗin hannunsa sannan ya juyo ya dubi ɗan nasa tare da sa hannu ya shafa kumatunsa yana faɗin, "For sure son, duk abin da Mu'azzam ya ce baya so, to Daddy ma baya so. Tafi, tafi Mu'azzam." Tafi Mu'azzam ya yi cike da jin daɗi sannan ya shige jikin Daddyn yana lumshe idanu. "That is like my daddy, that is like my daddy." Dariya Daddyn ya yi yayin da ya ce, "And we are going to buy a new iPad mai mutunci wanda ba zai failing ɗin genius son ɗina ba." Ya yi maganar yana ɗan shafa lallausar gashin kan Mu'azzam ɗin daidai lokacin da Ngozi ta shigo da tire ɗin abinci. Mami ne ta ce, "To Mu'azzam, food is ready." Cikin sauri ya zame daga jikin Daddyn yana shirin guduwa. Da sauri Daddyn ya riko hannun shi, "Rowa za a yi min, Mu'azzam?" Cike da sauri Mu'azzam ya jijjiga kai alamar a'a. Daddy ya ce, "Then let's eat together." Gyaɗa mishi kai yayi yayin da Daddy ya dubi Ngozi ya ce ta miƙo tire ɗin abincin.
Miƙa musu ta yi, sannan ta juya ta yi ficewarta. Sai lokacin ma Daddy ya lura ko cire takalmi Mu'azzam ɗin bai yi ba. Jijjiga kai yayi yana murmushi, amma kafin ma ya yunƙurin cirewa har Mami ta sauko ta fara cire masa. Nan shi ma ya shiga zuba musu abincin a plate. Sai da ya gama zubawa sannan ya ɗiba a spoon ya kai bakin Mu'azzam ɗin ya ce, "Ha." Buɗe bakin Mu'azzam ya yi ya saka mai, sannan ya karɓi spoon ɗin, "I will feed you, Daddy." Sannan ya karɓi spoon ɗin, "I will feed you too, Daddy." Dariya Daddy ya yi sannan ya ce, "Okay." Haka ya ɗiba ya saka mai abinci yana kwaikwayon yadda Daddy ɗin ya yi mishi da zai bashi ɗazu. Ha ha. Mami da a yanzu ta koma mazauninta na ɗazu ta ɗan saki dariya yayin da hawaye ya yi slipping ta gefen kumatunta. Cikin sauri ta sa hannu tana goge su saboda ba ta son mijinta da ɗan nata su gani. They will bombard her with so many questions. Za su dame ta da tambayoyin da ba ta da amsar su. Fatanta bai wuce ta ga ranar da Mu'azzam zai dawo normal self ɗin shi ba. It is years now, it is year now da ya fara behaving this way. Exactly one year da calm, handsome, genius, hardworking son ɗinta ya koma yana behaving like a pampered little child. Exactly one year da tafiyarsu. Exactly one year da journey ɗin da suke tunanin zai samu ci gaba da nasarori fiye da na kowane lokaci. Ashe ba su san wannan tafiyar will only change the destiny of their son. Ashe ba su san wannan tafiyar zai canja ƙaddarar ɗansu ba ne. Ba su san ashe tafiyar will only turn his life upside down. Ba su san ashe wannan tafiyar zai canja rayuwar ɗansu ba ne. Masu saurare, a nan za mu dakata, sai Allah ya kai mu lokaci na gaba. Za a ji mu ɗauke da ci gaban wannan littafin. Kada a manta a yi mana subscribe, a yi mana liking, kuma a yi mana sharing don kasancewa da shirye-shiryenmu a kowane lokaci. Ai saurare lafiya.